Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko zan muku barka da wannan rana mai albarka mai tarin alkhairi. Ubangiji alkhairin da ke cikinta Allah ya sadar da mu. Ubangiji ya sanya mu daga cikin bayinsa ‘yantattu a wannan rana ta Juma'a. Ka sanya mu daga cikin waɗanda kake jin kansu duniya da lahira. Ina so zan yi amfani da wannan dama domin in sanar muku dalilan da zai hana kawo muku karatuttuka a tsakanin wannan tashoshi namu guda biyu, ko in ce guda uku. Dalili ko shine a daren jiya ƙarfe 1:15 Allah Ubangiji ya daɗe mu da ƙaruwa. Maman Al'amin ta sauka ta haihu a wannan dare, ta samu ɗa namiji. Muna mai neman addu'ar ku, Ubangiji Allah ya albarkaci wannan yaro, ya sanya masa albarka, ya kuma sanya shi daga cikin bayinsa masu jin ƙai, ya kuma sanya su daga cikin waɗanda musulunci zai alfahari da su. Da wannan nake ce muku ni Abban Dausayi ina mai baku haƙuri a bisa shiru da za ku ɗan ji na ɗan wasu lokuta, ko in ce na 'yan wasu kwanaki dangane da karatuttuka da ake gabatarwa. Hakan ya faru ne saboda wannan dalili, ko in ce wannan uzuri na haihuwa da maman Al'amin Allah ya yi mata, ta haihu cikin lafiya, cikin ƙoshin lafiya. Muna kuma neman addu'ar ku Allah ya inganta ta da lafiya, ya kuma wato ainihin ba ta juriya na wannan yanayi da ta tsinci kanta na jego. Mun gode sosai da fatan ba za ku gajiya ba. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.